Fa'idatu sadisa, fa'ida ta shida, yustafadu mimma jara bainan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama wa rajulil musii salatahu fawaid. Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mu'amalanci wannan mutum, akwai fa'idoji da ya kamata mu koya. Kaga wannan ba na fiqihu ba ne, na batun mu'amala ne da da'awa da aqida. Wannan ya kamata mu goya fi ta'alimi wa da'awa, a wajen karantar da mutane da kuma yanayin da'awa. Kaɗan daga ci abin da za mu koya shine mashru'iyyatul amri bil ma'ruf wan nahyu anil munkar fi sa'atihima. Wannan hadisi ya koya mana cewa idan kaga abun gyara ka gyara, idan kaga kuskure ka hana, idan kaga daidai ka sa a yi daidai a lokacin, kar ka bari daga baya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar wannan mutum sai daga baya su haɗu ya ce kaga a'a, in kaga mutum ya ɓata sallah a lokacin zaka jira shi ka gyara masa. Kuna fahimta? In kaga mutum yana laifi a lokacin zaka gyara masa, kar ka bari zai daga baya. A'a, wa an yatrukal ma'siyata fi sa'atiha, a lokacin ya kamata mutum ya bari. Sai ka ce wani abin da kuke yi ba daidai ba ne, kar sai daga baya sai ka zo ka ce abin da na ga jiya kana yi ɗin nan, a'a, bayan ka bar shi ya gama. Ina fata an fahimta. Sannan muna fahimta a cikin wannan cewa an takuna da'watu ila Allah bil hikma, ana so a koya wa mutane in za ka yi da'awa ka yi da hikima. Ka dubi irin hikimar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa. Yanzu wannan mutum zai sake rena sallah? Annabi da ya zo bai ce masa kaga sallah nan da kai bari ka ga yadda ake yi, oh, sai da ce masa je ka sake. Wannan mutum ya san lalle sallah tana da muhimmanci, sai da yi sau uku ba daidai ba, daga baya aka nuna masa na daidai din. Ashe ana so a cikin da'awa ya zama kai hikimar da ta ina ne yadda in ka yi wa mutum zai zauna a kwakwalwarsa kuma zai gane muhimmancin abin da kake gaya masa. Ba kawai kuna tafiya hanya ka ga sallan nan in ka zo ka nuna masa abin yana da muhimmanci. A cikin wannan mun fahimci cewa an yakuna ta'limu wa da'watu bi ahsani tariq, ana so da'awa da karantarwa ka yi da hanyar da tafi kowace dacewa. A lokacin da mutum yake cikin ya Annabi ya ce masa kai tsaya tsaya tsaya, wannan sallan ba ta yi ba, tsaya, sai da ya gama ya zo sallama. Kuna fahimta? Ka yi ta hanyar da mutumin zai karɓi saƙon, amma in kai masa ta hanyar da zaka wargaza masa sai ya rikice kuma sai ya ƙi yin wanda kake so. Annahu la mujamalata fi da'wati ila sabilillah, ba a mujamala. Kai wane je ka sake sallah don baka yi sallah ba. Ba a yi wa mutum kame kame, a kaga yanda yin sallan nan, a baka yi sallah ba kawai. Annabi baya ɓoye ɓoye, wannan sallar da kai ba ta yi ba. Kuna fahimta? Annahu la tanfira wala ta'yira fi ta'limi dinillahi wa da'wati ilai. A cikin da'awa da koyar da addinin Allah ba cin mutunci, ba zage-zage, ba wulakanci, ba nuna wa mutum wani abin da zai sa a ce an masa ba daidai ba. Wannan mutum ya zo, Annabi ya ce je ka sake sallah. Annabi ya ce ka ku dubi wannan yadda yake sallah. Annabi ya masa haka? Annabi ya ce masa kai wa jahili. Oh, ai jahilin ne. Amma Annabi bai ce masa jahili ba, ya ce masa je ka yi sallah ba ka yi sallah ba. Bai ce masa ka yi sallah irin ta jahilai ba. Ba wulakanci, ba cin mutunci. Kuma da bai kira mutane ya tara jama'a ya ce su gani ba, shi da shi ne yake gaya masa ya ce je ka sake. Don haka duk wanda yake karantar da mutane in yana so karatun ya zauna, to yayi la'akari da kar ya ci mutuncin wani, karatu sai ya fi shiga. Amma duk wanda ka ci mutuncinsa to ba karatu kake so ka koya masa ba, kana so ka ɗana shi ne. Shi ma shi yasa in ya zo sai ya ɗana ka, sai ya zama ana ta ɗane ɗane. Allah ya kiyaye.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.